Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Ba da umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hajja ta buɗe baki cikin tsananin mamaki ta kalli Momi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu Amina a gaban ki dunkum ya gaggaya min ba daɗi baki ko masa magana ba, don kawai na taimake sa zan gyara masa mata. Uban wa zai ji daɗin abin in ba matarsa ba? In ba matarsa ba, in dan ta shi ne ko kallo ya ishe ni, haka kurin in bar yarinya ta lalace da kyanta da komai ga ta da kaka, in ban mata ba waye zai yi mata? Su waɗannan ɗirka-ɗirkan ƙattan matan ci kawai suka iya, banda haka yaushe za ka zo barka ka zuba ido komai sai dai a kawo maka, kana zaune da ciwon baya fa. Kullum nake wuni. To bari Lamiɗon ya shigo, idan kai ban isa da kai ba, kai da uwarka ba, ba za ta yi maka magana ba, ai shi na isa da shi." Su Mamma dai haɗa kayansu kawai suke, Nila kuwa tana zaune fuska a ɗaure. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri Hajja, da kin zauna a nan ɗin tun da kin zauna a nan ɗin tun da nan da can ɗin duk ɗaya ne." A fusace Hajja ta katse ta tana share hawaye da haɓar zani ta ce, "Wato in zauna a nan ya ringa tsallakowa da daddare yana latse min jika ko? Tun da dai ya raina ni gabana ma ɗaukar ta yake. Rannan ma bangaje ne ya shige da ita ɗaki har da sa muƙulli. To saboda me zan zauna a can dai tun da gidan ɗana ne bai isa ya shigo min ɗaki ba ba tare da na yi masa ihu ba." Momi shiru dai ta zauna tana kallon Hajja. Mamma ta ja Nila ɗaki da sauran ƙiris ta yi kuka. Ta ce, "To ki ƙara haƙuri kin ji? Tsufa ne yake damunta, duk abin da za ta yi naki ido, amma kar ki kuskura ki tsallake umarnin mijinki kin ji?" Nina ta gyaɗa kai hawaye ya zubo mata cikin rawar murya ta ce, "To yaushe su anti za su zo?" Momi ta share mata hawayen ta ce, "Za su zo ne in sun yi free. Kin ji? Ki yi amfani da duk abin da aka kawo miki. Kar ki sanya wannan itatuwan. Kar ki sanya."
Wannan itatuwan tafasassu zaki tafasa su zaki kina tsarki da su sau a rana. Su kuma wannan dafe-dafen in ta kama za ku koma can, to ki tafi da su ki sa a deep freezer, in za ki ci sai ki ringa warming ɗinsu. Allah ya raya 'yan jikokina. Ɗibar musu komai ta yi na sunan a babbar jaka. Bayan sun gama packing kayan suka fito. To Hajja, mu za mu tafi, Allah ya raya abin da aka haifa. Hajiya Suwaiba ta ce, "Mamma kuwa?" Mamma kuwa Momi ta kalla ta ce, "Hajiya, mun gode fa, Allah ya raya ita kuma marigayiya Allah ya yafe mata kurakuranta." Momi ta ce, "Amin, an gode, Allah ya ba da lada." Hajja kuwa miƙewa ta kamar ba ita take faɗa yanzu ba, ta ce, "Har za ku tafi, ba kwa bari sai gobe ba 'yar nan? Jiya fa aka yi suna kamar waɗanda ake kora, to sannunku, ai kun riƙe zumunci gaskiya." Ta kalli Nila cikin ɗaga murya ta ce, "In ce dai kin ɗibar musu komai ko?" Turo baki ta ce, "I." Hajja ta ce, "To madalla, ku gaida gida." Har compound Nila ta raka su. Bayan Hajja ta lulluɓa mata wata ƙatuwar suwaita a cewarta kar sanyi ya kama ta, ta fita har waje da ɗanyen jego. Dadi ya sa direba ya kai su har tasha ya ba su 30K su yi guzuri. Sosai suka yi masa godiya suka shiga mota. Direba ya ja su. Bayan tafiyarsu Dadi ya shigo gidan, zaune ya tadda Hajja ta ɗaure fuska, gefe kuma ga Momi ta yi tagumi. Nila kuwa tana bedroom ɗinta. Dadi ya kalli Hajja ya ce, "To Hajja, mu za mu wuce." Ta katse shi da sauri ta ce, "Za ku wuce ina?" "Za mu wuce dai. Na gama yanke shawarar tafiya zan yi da ita har sai ta yi 40 za ta dawo. Amma da yake Dunkum ya raina ni, har ni zai ce wa bai ba ta izini ba, tunda shi yake iko da ita." Dadi ya shiru yana kallon Hajja cike da damuwa, ya kasa cewa komai. Hajja ta sake ɗaure fuska ta ce, "Kuma ma meye a ciki fi sabilillahi da na tafi da ita? Naga dai gata ne mata ba wani abu, amma wannan yaro ya rufe ido ya ringa gaya min mara daɗi, uwarsa na tsaye ko uffam bata ce ba, abin ya min ciwo gaskiya." Dadi ya ce, "To yanzu ina Yazid ɗin yake?" Hajja ta ce, "Yana ɗakinsa ya sa muƙulli." Wayarsa Dadi ya ɗauko daidai shigowar Hafiz ya kira Yazid, yana ɗagawa ya ce, "Ka fito falo, ina son magana da kai." Yana faɗa ya kashe wayar. Hafiz ya shiru yana sauraron abin da Hajja take faɗa. Murmushi ya ce, "To ke Hajja, dole ne sai ta je gida?" Hajja ta maraice ta ce, "To Hafizu, gasasshiyar kazar nan fa da ake siyowa masu jego har yanzu Dunkun bai taɓa kawo mana ba. Na taɓa ganin jego ba gasasshen nama? To babu nama a firiza?" Ya ce mata daidai sanda Yazid ya zauna fuska ɗaure. Hajja ta shiru tana bin Hafiz da ido, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wallahi Hafizu, na wajen gashi ya fi daɗi. Wannan fa sai dai mu soya salame. Sam ba irin ta zamani ba ce. In ta dafa maka nama kamar sunanta haka yake. To ni kuwa na saba cin mai daɗi gaskiya." ‘Yar dariya Hafiz ya yi, Dadi ya gyara murya ya kalli Hajja ya ce, "Kai Yazid, me yake faruwa?" Shiru ya kansa a ƙas. Hajja ta ce, "Au, shi ma za ka tambaya Lamiɗo? To ni dai na ce zan tafi da takwara gida har sai ta yi 40." Dunkum ya kada baki ya ce bai san zancen ba, har da cewa ba da izininsa ba in ta tafi. Dadi ya shiru yana kallon Yazid, gaba ɗaya ya kasa cewa komai. Nisawa ya ce, "Hajja, da kin yi haƙuri kin zauna a nan ɗin. Kwana nawa ne 40 ɗin? Kamar fa yau ne." Ta zaro ido tana riƙe baki ta ce, "Na zauna har kwana 40 cikin yara? Gansan gansan da ni suna tsallake ni su shige ɗaki a kan idona. Ba yanda zan yi sai dai abin ya ta mun ciwo Lamiɗo." Matsar ƙwalla ta fara tana share hawaye da haɓar zani. Hafiz tashi yayi yana murmushi ya fice. Dadi kuwa da sauri ya ce, "Ki yi haƙuri Hajja, ku shirya sai mu wuce ɗin." Miƙewa Yazid ya fice daga falon rai a haɗe. Washe baki Hajja ta ce, "Madalla, Allah ya yi albarka, yanzu kuwa dama tun ɗazun na gama kintsa komai." Tana faɗar haka ta wuce bedroom, da mamaki take kallon Nila ta ce, "Ke kuma me aka yi miki kike hawaye?" Nila ta watsa mata harara ta ce, "Ni fa Hajja ba inda za ni gaskiya." Da sauri Hajja ta fice da mugun mamaki, Nila kuwa murguɗa baki ta yi don yanzu ya kamata ta yi amfani da damarta wajen karkato da hankalin mijinta, duk da ta san jego take. Za ta yi ƙoƙarin ɗebe masa kewa ko don alhinin rasuwar matarsa da yake ciki. Hajja kuwa tana fitowa ta ce, "Lamiɗo, Dunkun dai ya gama lalata takwara wallahi. Ka ga wannan farar munafukar simi-simi da ita sai rashin kunya. Me laifi na fi sabilillahi don na ce ta shirya mu tafi?
Da yake ba ta da kunya, har ni za ta kalla ta ce ba inda za ta. Wai sai mijinta ya ba ta umarni. Dadi ya miƙe yana murmushi don ba ƙaramin jin daɗin abin da Nila ta yi ba. Ya ce, mu za mu wuce Hajja. Hafiz zai kawo ku in kun gama shiryawa. Momi ma miƙewa ta yi wa Hajja sallama suka fice. Baki sake ta bi su da kallo, ɗakin ta koma tana wuce. Ta shiga haɗa kayan da Nila za ta buƙata. Nila kuwa taɓe baki ta yi ta kwanciyarta tana hararar Hajja. Yazid ba ƙaramin mamaki ya ji ba da Nila ta ce ba za ta tafi ba har sai ya ba ta izini. Har sai da fuskarsa ta nuna kenan ta fara damuwa da shi. Ya yi wa kansa tambayar, in kuwa haka ne yanzu ya kamata ya fito mata da abin da ke zuciyarsa. Lokaci ƙalilan yake jira Hajja ta ba su waje su buɗe shafin soyayyarsu, ba mai takura su. Kallon kayan da Hajja ta fito da su yake, sai nishi take, bai san sanda ya murmushi ba. Bedroom ɗinsa ya nufa yana jin yadda take wa Nila jarabar ta fito. Key ɗin mota ya ɗauka ya fito. Sai da ya je daidai ƙofar ya ce, da ki rufa wa kanki asiri kin koma, dan fa ba inda za ki min da mata. In ma za ki tafi to ki zo na sauke ki a hanya. Yana gama faɗa ya fita bayan ya kulle ƙofar da key. Duk jarabar da Hajja take mata, ta yi kunnen uwar shegu da ita. Sai da ta yi mata tas sannan ta gaji ta rabu da ita. Da kanta ta shiga kicin ta shirya lafiyayyen dinner don sosai ta ji ƙarfin jikinta. Gashi ba na wasa ba Hajja take mata ba, ita da yaran. After Maghrib Yazid ya dawo hannunsa ɗauke da ledoji, da sallama ya shigo yana kallon Nila ta gefen ido. Da ta cakare cikin wani yadi kofi adonsa pink color, ta yi matuƙar kyau ba na wasa ba. Sannu da zuwa ta yi masa cikin sanyin murya, wani kallo da ta ga yana yi mata ya sa ta jin kunya. Kallon Hajja ya ce, barka da gida, ta yi kamar bata ji sa ba ta ci gaba da kallon TV. Taɓe baki yana kallon Sahib da ke bayan Hajiya. Sayyib kuma yana bayan Salame suna bacci. Miƙewa Nila ta ɗauko masa ruwa da lemo ta jera a tire, har gabansa ta duka ta tsiyaya masa. Limshe ido yayi yana shaƙar ƙamshin jikinta. Miƙo masa ruwa ta ya haɗa da hannunta ya riƙe yana mata wani kallon ƙasa-ƙasa. Kurɓar ruwan yake, still hannunsa na cikin nata yana murzawa idanunsa a kanta. Kunya ta sa ta yi ƙasa da kai don ba za ta juri kallon idanunsa ba saboda kwarjinin da suke mata. Sakar mata hannun ya ganin yadda take mutsu-mutsu, tashi ta cikin nutsuwa ta shige bedroom ɗinsa ta haɗa masa ruwan wanka. Ta zuba turaren wanka a ciki. Tana fitowa ta ɗan duka gabansa cikin raɗa ta ce, dear, ga ruwan wanka can, in ka gama na jera ma abinci. Ko bedroom ɗinka zan kawo ma? Ya yi wani murmushin gefen baki ya ce, da za ki kawo min da zan farin ciki. Amma saboda akwai 'yan sa ido a gidan zan fito na ci. Ya ƙarashe yana ɗan ɗaga murya yayin da Hajja za ta jiyo. Nila murmushi dai ta koma gefe. A kuɓula Hajiya ta ce, uwarka ce 'yar sa ido ba ni ba. Nila ta rufe baki ta juyar da kai tana dariya ƙasa-ƙasa. Yazid kuwa ɗaure fuska ya yi ya wuce bedroom ɗinsa. Taɓe baki Hajja ta ce, kin ga ina raba ki da shishigewa dunkun ba kya ji ko? Wato ke ma kin zama mara kunya har za ki rufe ido ki ringa shiga ɗakin miji a gabana ko? Turo baki dai ta ce, to na ga dai ke ce kika ce na ringa tattalin mijina ko? Hajja ta katse ta da sauri ta ce, kina jegon haka na ce miki? Ke dai wannan yarinyar kin fiye sharri, gaskiya abin da kuke min yana min ciwo sosai. Shi yasa na so na ɗauke ki, amma da yake kunnen ƙashi ne da ke kika rufe ido, wai ke mai miji. Shiru ta gani Nila tana juye wani haɗaɗɗen gashin nama sai ƙamshi yake yana tiriri a plate. Ajiye mata ta yi a gabanta tana murmushi. Tsoka ɗaya Hajja ta ci ta ce kunnenta yana rawa. Tana tauna naman ta ce, to Allah na tuba. Dama in ba dole ba me zai kai ki wanka gida, ga gidan mijinki ko ina a wadace. Ni fa dama kawai dan na ga yanayin dunkum ɗin ne na nace sai mun tafi, amma ai shi yanzu abin tausayi ne ma. A ce matarsa ta mutu kuma an ɗauke wata an tafi da ita, kai ba wannan rashin imani har ina. Kin ga wannan gashin kina cin sa kafin sati kin ci ko ta ko ina. Amma me ake da suyar salame? Ni sai in yi 42 ma wallahi. Ai yi wa kai ne, in ban miki ba wa zai miki? Ni da ta ringa ƙyalƙyala dariya ta ce, kai Hajja, ko dai in sa miki waigi ne? Hajja ta kalli ta ce, wani irin ki samun waigi, santi nake ko me? Ni kuwa wani irin nama ne ban ci ba a duniyar nan da har wannan zai gigita ni? Kawai fa na faɗa miki gaskiya ne.
Ni dai in za a ringa kawo min irin wannan gashin ba komai. Ba komai ne zai ringa min ciwo ba, shigewa wajensa ne ba zan lamunta ba gaskiya. Banda dariya ba abin da Nila take har Yazid ya fito. Tashi ta zuwa dining ta shirya masa abinci ta koma wajen Hajja ta karɓo Sahib da ya tashi. A kujerar dining ɗin ta zauna tana ɗan jijjiga sa, ganin ya ƙi shiru ta ɗaga riga za ta ba sa mama. Sai kuma ta ɗago da sauri tana kallon Yazid da ya dakatar da cin abincin. Ya zuba musu ido cike da sha'awa. Juyawa ta da sauri tana ɗan murmushi ta fara bashi, taɓe baki ya ce, "Me ake ɓoye min ‘yan mata?" Ta ɗan murkuɗa baki ta ce, "Abin cikin riga." Ya saba sajensa a hankali ya ce, "To me kuma ban sani ba. In ma za ki juyo to ki juyo tun kafin in miki abin da ba kya so." Turo baki ta ganin da gaske ya yi magana, a kunyace ta juyo tana ɗan ɓoye jikinta, ya kau da kansa yana sakin ƙaramin murmushi. Juyowa ya zuba mata ido yana kallon yadda take feeding ɗin Sahib cikin natsuwa. Sam ba su san Hajja ta zo wajen ba, sai ji suka yi ta ce, "Me ya haka mijin mai jego? Koyon shan nonon zaka koya ko yaya?" Kai jama'a, ni dai na banu. Me kuma zaki ajiye cin abincin? Me kuma zaka ajiye cin abincin da kake ka zuba wa yarinya ido? Sai yaron ya ƙware? Gaskiya abin da kake min yana min ciwo a gidan nan gaskiya. Duk kau da kaina sai an sa na yi magana. Karɓar Sahib ta yi ta bata Sahib, fuska ɗaure ta wuce tana jijjiga sa. Lafiyayyen wanka Hajja take wa Nila akai-akai. Aka yi sa'a jegon ya amshe ta don har wani ɓulɓul da ita da yaran, duk da yaran suna da shegen ci. Hakan bai sa ta rame ba saboda ana haɗa musu da madara. Kayayyakin gyaran jiki Hajja take haɗa mata namu na gida, gefe guda kuma tana amfani da duk kayan da su mamma suka kawo mata na gyaran jiki. Lokaci ɗaya ta sake kyau, fatar da ta sake murjewa, gefe ɗaya wata iriyar kulawa yanzu take bata ita da yaran. Har mamaki take ko a gaban Hajja yanzu bai jin shakkar kissing ɗinta. Sai dai Hajja ta gaji da mita ta ce abin yana mata ciwo. Kullum sai ya kira Ummi ya ji lafiyar Lil Mofi. Picture ɗinta da yawa Ummi take turowa da Yazid. Kamanninta da na Mofi na sake fitowa, sai dai ita fara ce tana da hasken fata. Haka zai ta nuna wa Nila, ita kuma Allah ya ɗora mata san bebin. Ji take ina ma ya ɗauko ta ta haɗa su su zama triple. Duk sanda Yazid ya je gida Momi takan ba su wani abin a kai wa Nila ko su Sahib. Hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Ko ba komai yanzu hankalinsa zai kwanta kafin 40. Tuni yara da mai jego suka yi ɓulɓul da su. Abin sha'awa, duk wanda ya kalli yaran dole ne su burge ka. Farare tas da su ga kyau masha Allah. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.